Ga maktaba nan kuma ba wata ƙungiya, Allah ne yake mana. Wallahi duk radda wani hassadarsa ta ciwo shi ya taho gun nan, muna faɗa a sani ba mu yi wannan alƙawarin ba. Wanda duk ya zo nan za mu danne shi mu yanka shi. Wanda duk ya tako cikin kafa za mu danne shi mu yanka shi. Duk wanda kafarsa ta dako mana nan za mu danne shi mu yanka shi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Iyakarta kenan abin da muka faɗa muku. Kuna dankar wanda ya kashe wannan, take ku kashe shi. Kuna bincikowa kuka gano daga baya, ku kashe shi. Shine abin da Sakkwata suka nuna mana darasin. Allah yarda da ku Sakkwata, mutanen Shehu. Dama ko kun gaji jihadi. Radiyallahu ankum. Jama'a masu sauraron mu, ƙarshen laccata kenan. Aje maganar Malam Musa. Ranakun Asabar da Lahadi, ni waɗannan ranakuna ne na karatuna a wannan masallaci waɗanda aka bani. Ni kam a duk waɗannan ranaku dokar ita ce, idan aka kama wani ɗan Boko Haram, to fatawar ƙwaya ɗaya ce: komai tsakiyar karatu ku shigo mana da shi nan cikin masallaci. In mun tabbatar da haka, nan take za mu yanka arni. Iyakacinta kenan. Wannan maganar kowa ya ji ta ya shaida ta, amma iya wannan dokar tana rayuwa ne Asabar da Lahadi, ranakun karatuna. Duk ranar da take ranar karatuna ce, wannan ita ce magana. Sannan duk wani ɗan Boko Haram da na same shi kewayen gidana ko makarantata, ya tabbatar da cewa nan take da ikon Allah yana zuwa hannunmu, nan take za mu kashe shi. Babu wata hukuma, babu wani taron dangi da za mu kira mishi, nan take za mu kashe shi. Iyakacin wannan magana kenan. Hukuma ta ji, Sarkin Zazzau ya ji, jami'ai su ji, kowa ya ji, kuma ɗan Boko Haram shi ma ya ji da kanshi. Wannan dokar haka take ainihin gare mu. Mu kan ba.